Hausawa sun ce kowa ya tuna bara to bai ji daɗin bana ba. Sporting CP sai suka kawo ƙarshen tafiyar Bodo Glimt, wata kyakkyawar tafiyar da take ƙunshe da almara. Abin ban mamakin da ya zama kallo a wannan shekara a gasar kofin zakarin nahiyar Turai wa Sporting CP a zagaye na takwas. An tafi hutun rabin lokaci, PSG na da ƙwallo biyu wa Chelsea ne ma suke yi. Bayan an dawo hutun rabin lokaci, bari ku ji yadda batun yake idan mun leƙa filin wasa na Etihad. Wajen katin Bernardo Silva wa bugun fanartin Vinicius Junior, a wannan lokacin ya samo da Real Madrid ƙwallo wa kuskuren Bernardo Silva ya sanya hannu. A dokance babu lissafin bata daga alƙalin wasan da ya kasance kwanan nan an ba shi kambun kasancewa best referee a duniya baki ɗaya, sai zama abin kallo. Bayan ya samar da ƙwallo wa ɗan wasa Vinicius Junior, sai alama ku yi shiru da bakin ku sannan ku dakata da yin kuka. Wannan manuniya ce ga tsokana a teburin fadayen kawai suka ce babu daɗi. Wa Vinicius Junior da ya kasance da abin ban mamaki, wani abin kallo a tarihin UEFA Champions League. Ku zo ku ji yadda batun yake, kada wani ya ɓata daga cikin lissafin. Vinicius Junior kawo yanzu idan muka ɗauko lissafin kakan wasanni guda biyar a UEFA Champions League, babu wani ɗan wasa wanda ya kai sa samar da gudunmawar ƙwallo GA goal aggregate idan mun ɗauko lissafi. Cin ƙwallo da taimako assist kenan. Wa Vinicius Junior da ke da 51, wakilai Mbappe na da 50 idan muka ɗauko lissafin shekaru 5 daga lissafin kakar UEFA Champions League. GA goal aggregate idan mun ɗauka a turanci. Wanda suke take musu baya masu 38, sai kuma wanda suke da 30 da. Hakan na nuna mafi rinjayen gagarumin da 'yan wasan Real Madrid suke da a tarihin UEFA Champions League. Wannan ya zama abin kallo. Real Madrid dama ana ce musu sarakunan gasar. Daga haɗuwa ta farko suka doke Manchester City a filin wasa na Bernabeu wa hat-trick na farko wa ɗan wasa Federico Valverde. Haɗuwa ta biyu, Vinicius Junior ya samar da ƙwallo biyu, Real Madrid ta doke Manchester City gida da waje. Lissafin shekara 3 kenan Real Madrid ita take koran Manchester City a gasar UEFA Champions League a mabamban matakai. Idan muka ɗauko lissafi wannan kakar da wata ta gabata, ku haɗa da wancan wanda suka kore su a wasan kusa na ƙarshe. Wannan ƙawazucin hukunci ne ko kuma ɗaukar fansa ne? Idan muka koma can filin wasa na Stamford Bridge, an doke Chelsea da ci 3-0, lissafin goal aggregate 8-2 kenan. Wasannin ne yadda ya kaya a filin wasa na Parc des Princes da Stamford Bridge, wa kwalakwalan PSG sai su kasance lissafin ƙwallo 8, wa Chelsea ƙwallo 2. Wannan sai ya kasance wani hukunci a gasar cin kofin Premier, wasu ƙungiyoyin su rasa dama. An kori Manchester City, an kori Chelsea. Saura gobe mu ga yadda ta kaya da Spurs wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tsallaka mataki na gaba. Eberechi Eze ya samar da ƙwallon farko wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a UEFA Champions League. Absolutely stunner, ni ma sai na ɗana wa ɗan wasa Eberechi Eze da ƙwallon farkon da ya ba Arsenal nasara yau a filin wasa na Emirates akan Leverkusen. Ƙwallonsa biyu ta zama abin kallo. Declan Rice ya samar da ƙwallo cikin ban mamaki, kyakkyawar tafiyar sai zama abin kallo, kyakkyawar tafiyar Arsenal a UEFA Champions League. Gasar cin kofin Premier manyan kofuna, sai mun haɗa wasan ƙarshe na Carabao Cup. Daga nan FA Cup da su fafata da Southampton, kyakkyawar tafiyar cimma farkan ɗaga kofuna huɗu wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, mafarkin su na kan tsari. Erling Haaland yanzu ya shigo cikin layi masu yawan samar da ƙwallo a tarihin UEFA Champions League. Sai dai ya yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, karo na uku kenan a jere Real Madrid na koran Manchester City. An gama da kes ɗin mutanen Adamawa, saura Bauchi cikin wani kyakkyawan sautin da yake yawo a kafafen sada zumunta. Idan mun haɗe da ku a comment section sai magatu. Ya makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle a filin wasa na Spotify Camp Nou? Ya makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a fafata su da Spurs? Ya makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool idan sun haɗe da su Osimhen? Ya makomar wasu ƙungiyoyin da zai zama abin kallo, Bayern Munich da Atalanta da ya kasance sun zuba musu kwalakwalai? Ba mamaki ma ga haɗuwar Real Madrid da Bayern Munich a mataki na takwas. Za dai mu jira mu gani yadda za ta kaya. 'Yan Madrid sun fara duka gangunan adawa. Teburin faɗa yankan da suke furuci cikin alfahari, mu ne sarakunan UEFA Champions League. Apollo 16, wannan shine mafarkinmu. Sai mun haɗe da ku a comment section, kowa ya bani ra'ayinsa.